أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan safiya ta Lahadi 29 ke je ko ga watan Safar, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1444, wanda ya daidai da 25 ga watan tara miladiya shekara yau 2022. Kamar da kuka sani, muna cikin karatun wannan littafi mai albarka na Bulughul Maram na al'allama al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani, yayin da muke ɓangare na biyu na fiƙihu na wannan babin na wannan littafin, ma'ana gefen mu'amala. A kodayaushe muna bayani, an ka ce mu'amala a fiƙihu shine abin da ya shafi third party. Shi ita ibada ta farko ita ce tsakanin bawa da ubangijin shi: sallah, azumi, zakka, tsarki, babu shiga wani a ciki. Amma na mu'amala, akwai mu'amala tsakaninka da ɗan uwanka ɗan adam, tsakaninka da kai da matarka, tsakaninka da kai da maƙwabtanka, tsakaninka da kai da hukuma, abin da ya shafi siyasa, duka yana cikin fiƙihu wanda ke magana akan mu'amala. To a ƙarƙashin wannan mun yi babin cinikayya da duka nau'o'i na cinikayya wanda malam ya kawo da wasu ma da muka ƙara a cikin wannan littafin. Bayan wannan mun shiga babin wasiya da babin gado. Satin da ya gabata kuma mun yi magana akan auratayya. Mun ji muhimmancin aure, mun ji a hikimar da take tattare da yin aure, da kuma bambancin auren musulunci da wanda ba na musulunci ba, da abubuwa da sukan zo ƙarƙashin wannan aure. Mun ji kwaɗaitarsuwa game da aure, da kuma wannan kwaɗaitarsuwa yaushe take zama wajibi, da yaushe take zama mustahabbi, da yaushe ma take zama bai kamata mutum ya auren ba saboda cutatarwa da wata zai aura. Yau insha Allah za mu karanta hadisi ɗaya, za mu dawo bayan mu karanta hadisi ɗaya da yana da alaƙa da abubuwa biyu da muke son mu yi magana a yau. Abubuwa biyu ɗin nan kuma su ne: na farko, a tahdidun nasal, ƙayyade iyali ko tsara iyali, yadda dai duka manufa ta waɗanda suke yin shi, tsarawa ko ƙayyadewa. Sannan na biyu, a atfalul anabib, shi na shi ne ake ce ma IVF ko ehen. To insha Allahu in lokaci ya mun samu dama lokaci, insha Allah za mu yi magana wannan, sai mu dakata. In akwai ƙarin bayani ko tambaya sai mu tattauna a wannan. Hadisin da muka karanta na ƙarshe a satin da ya gabata, ina ga hadisin Sayyidina Anas ne ko? Haka ne?
Kamar mun karanta hadisai guda uku ne a wannan babi na aure. Mun karanta hadisi na hadisai guda uku. To cikin wannan hadisan guda uku, na ƙarshe na uku ɗin, hadisin Sayyidina Anas radiyallahu anhu. Da yake ko na biyu ɗin ma, na biyu ɗin da na uku duka na Anas ne. To don haka na ƙarshe na shi Sayyidina Anas, ba na Abdullahi ibn Mas'ud ba. Ta أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يأمرنا بالباءة وينهى عن التبتل نهيا شديدا، ويقول: تزوجوا الولود الودود فإني مكاثر بكم الأنبياء يوم القيامة. رواه أحمد وصححه ابن حبان، وله شاهد عند أبي داود والنسائي وابن حبان أيضا من حديث معقل بن يسار رضي الله عنه. Wannan hadisi na Sayyidina Anas, khadimin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam kusan shekara 10 yana mashi hidima, wanda mahaifiyar shi ta kawo shi wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah shi kara mashi yadda, ji tarihin shi ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mashi addu'o'i guda uku. Yake cewa, ya Allah ka albarkaci zuri'ar shi, ya Allah ka mashi tsawon rai, ya Allah ka shigar da shi aljanna. Sayyidina Anas ya ce, na ga addu'o'in tasiri ko ijaba ta wannan addu'o'in guda biyu, ina jiran ɗaya. Na farko, Allah ya ja kwanan Sayyidina Anas, ya yi shekara kusan 90 da wani abu. Sannan bayan haka Allah ya ba shi iyali da yawa ƙwaran gaske, tsakanin ɗa da jika aka ce a rayuwar shi ya ga wajen, kamar da ake cewa, wajen 100 tsakanin ɗa da jika. To sannan kuma sai addu'ar da Annabi ya ta ƙarshe cewa Allah ya shigar da shi aljanna. Ya ce to wannan ina jiranta, kuma da iko Allah wannan karɓaɓɓa ya ce addu'ar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana horon mu da yin aure. Annabi ya amurna bil ba'a, yana horon mu da yin aure. Na alba'a aure. Kuma wayan hana an tabattul, yana hana mu daga tabattuli, shine a waton mutum ya ƙeƙeshe ya ce nahayan shadidan, na hani mai tsanani, mutum ya ce abin nan ba zai yi aure ba. Shine mutum ya tare masallaci ko ya tare a kawai ibada, ba magana aure. Ya ce hani mai tsanani, ba wai kawai hanawa ba, don kaga 'yan wannan hani ɗin ba haramun ba ne da Annabi ya tsanantawa, inda ana son shi sai a ce karahatu nahyu tanzihin ko wani abu, a ce a hani ne na cewa abin da ya kamata mutum shi aure. Lalle an samu cikin manya-manyan malamai, kafin ma malamai akwai abin nan annabawa kamar irin Annabi Isa da bai aure ba, amma da dalili. Mun gani hakan wannan manyan malaman wasu dalilansu sun bayyana, wasu kuma Allah ya sani. Malamai ne wanda sun karanta, sun gani, sun ga muhimmancin aure, amma ba su yi ba, wanda wannan yana zama ƙila uzuri ne tsakaninsu da Ubangiji. Lalle akwai malamai da yawa waɗanda ba su yi aure ba, kamar da su kuma ma'ada normally shine malamai su yi aure kuma da yawa, amma bai zama hujja. Lalle mun san akwai inda rashin aure zai zama haka aka fi so.
In mutum ya zama akwai cutatarwa ga wanda zai in ya auri mace saboda bai da lafiya ko wasu abubuwa daban, ko bai ma iya ɗaukar nauyinta. Yace wa yaqulu, annabi yana cewa tazawwajul waludal waduda, ku auri mata ko mace alwaluda mai yawan haihuwa, alwaduda mai soyayya gare ku. Duk wanda ya auri matar da ba ta son shi ya buɗa ma kanshi ƙofar jahannama. Ka s ko ba tun a nan jahannama ta duniya, mun gane ko? Kuma in bai Allah ya taimake shi ba kuma tana isa sanadiyar kai shi wuta. In ba ta son shi, na farko za ta iya leading ɗin shi zuwa shi aikata wani abu, ko ya ci hakkin mutane dan shi abin shi take so ba shi ba, ko ya takura ma 'yan uwan shi, ko wasu abubuwa da za su iya shigowa. To mutum baya halatta shi auri matar da ba ta son shi, wahala ce kawai. Ya annabi sallallahu alaihi wasallam ce fa inni mukathirun bikumul anbiya, ga wata riwaya fa inni mukathirun bikumul umama. Zan yi competition da annabawa da al'ummominsu, kowane annabi zai zo da al'ummar shi. A wani hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa akwai annabin da zai zo ba kowa bayan shi sai mutum ɗaya, wani 'yan ƙwarori. Ce sai a ga wani annabi daga wata al'umma nan wannan gefen da wannan gefen sun yawa, annabi ce sai in ɗauka al'umma ta ce, ashe al'umma Annabi Musa ce. Amma al'umma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ce ya duba nan, ya duba nan, ya duba nan, duka al'umma shi ce. Yawmal qiyamati, ranar alƙiyama. Wannan sai nuna muna kamar da muka ambata cewa ana son tserere ne ga aikin alkhairi. Mun gane ko? Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. In dai aiki ne na alkhairi shi ka ana tserere ne. Inda aka hana kai tserere ne da mutum ku kama competition shine aiki na duniya. Wane ya so mota kaza, ni ma sai na siyo. Wane ya gina gida kaza, ni ma sai na gina. A'a, kai buƙatar ka, kana buƙatar gida kaza to kai. Kana buƙatar mota kaza ba don wane ya siya ba, a'a don kai buƙatar da kake da mota. Yana cikin alamomin tashin alƙiyama competition, wanda wannan yana cikin halin da muke ciki. In wani ya so mota ta 2021, kai kuma sai ka so 2022. In ya gina gida kaza, kai ma sai ka gina wanda ya fi shi. Kuma ba mutuwa ake ba. Kuma wannan mutum ya buɗe ma kanshi ƙofa ta wahala. Wahala. Na duk wanda ya ce rayuwa ya biye mata. Yanzu kamar irin wannan abubuwa na waya. Tun baka gama jimamin kuɗin ba, in ka so iPhone kaza ko Samsung kaza, sai su sake yin wani. To in ka ce ka biye sai ya zama su ɗaya kake wa neman kuɗi. Haka ne? To don haka a lalle yana cikin abin nan alamomin tashin alƙiyama competition ga rayuwar duniya. Baya da kyau. Amma ga aiki na alkhairi shi ka ana son competition. Wani yana azumin Litinin da Alhamis, ni ma bari in riƙa yin haka ko fiye da haka. Wani yana taimaka wa al'umma da dukiyar shi, ni ma bari in haka. Yana gina borehole da mi da mi, ni ma bari in je ƙauyenmu wasu wurare ni ma in yi. Shi in duk wata sai ya yi setting aside na wannan, kai ma ka yi. To shi ake so. Kun gani? Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu hasada sai ga mutum biyu: mutumin da Allah ba shi Qur'ani yana karanta shi na aiki da shi ana al-laili wa ana an-nahar, safe da maraice, da mutumin da Allah ba shi dukiya Sai mutum ya ce da Allah zai bani irin wannan dukiya da na yi fiye da nashi. Kun gani? To wannan abin nan gibta envying din ana son shi, wannan nau'i na envy din ana son shi. Amma in ba irin wannan ba, haramun ne, ba cikin halaye na ƙwarai. In wane yayi sai na yi. Mun gane ko? To kun ga dai Annabi sallallahu alaihi wasallam nan yana son ya competition. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Sabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka ardi samawati wal ard. To don haka a wannan kenan na wannan ɓangaren. Annabi ya ce ku aure mai yawan haihuwa. Ta ina ake gane mace mai yawan haihuwa? Aka ce ga al'ada. Ba irin kamar da wasu ƙabilu ke yi ba, sai an yi testing. Lalle tana haihuwa sai a yi aure. Haramun ne, zina ce. Ana ganewa ga al'ada ta 'yan uwanta, ga zuri'arsu, ko wanda zuri'arsu ba su da haihuwa. Da ƙyar a samu ɗaya, kuma an samu shi kenan. Mun gane? Shi kenan. Akwai wanda ko haihuwar ba su yi. To a nan na sai mu aje tambayoyinmu, duk mai tambaya na ajiyo ta insha Allah, dan ba za mu yi wannan hadisin kawai nake son mu yi. Wannan sai malamai suka yi magana a nan, ya halatta wanda ya zama bakarare ko wadda ta zama bakarariya yana iya zama dalili na raba aure. Me dalili na raba aure ga mace? Dan shi namiji already a aure yana a hannun shi. Mun gane ko? Aure yana hannun shi. Shi namiji aure yana hannun shi, don haka ba sai an ce alƙali ya walwale mashi aure ba. Igiya ga hannun shi take. Haka ne? Amma ita mace, ita yana zama dalilin da za ta ɗaukaka a walwale aurensu. Har wa yau shi ma namiji in ya zaɓi ya zauna da mace wadda take bakarariya, yana da zaɓi. Saboda ba ita ɗaya Allah ya mi ba. Eh? Yana iya sake auren wata ya ƙara. Amma ita mace fa tana tare da bakarare, ba ta iya zama da, ba ta son ta mutu ba ta haihu ba. Haka ne? Sai ta nemi ya sauƙaƙa mata. In ya ƙi, a kai ma magabata, in suka kasa a kai ma hukuma, sai a raba aure. Saboda cikin maƙasudi na aure shine haihuwa, samun zuri'a. To wannan dalilin babu shi, ya faɗi. Ko da yana ciyar da ita, ya ce wance me kin rasa? A ta rasa haihuwa. Sai a raba aure. Kamar da in ta rasa saduwa da abin nan, mu'amala ta abin nan, shi ma ana raba aure. In ta rasa ci da shayarwa, ana raba aure a kan shi. In ta rasa tufatarwa gwargwadon buƙata, ana iya raba aure. To shi ma in ba haihuwa ana iya raba aure. Amma wannan raba auren yana zama automatic? A'a, sai ta buƙata. In bata buƙata ba, sai ta zama da mijinta. Ta ci ta haƙura, ba mai cilasta mata. Wannan buƙata ce ta tata. Mun gane wannan ko? To har wa yau nan na magana hana rashin yin aure nan da Sayyidina Anas ya ce Annabi ya hana mana tabattul, rashin aure. Allah madauki sarki ya ce, "Wala qad arsalna rusulan min qablika wa ja'alna lahum azwajan wa dhurriyya." Ya Rasulullah, mun aiko da manzanni kafin ka, dukkan su mun saka suna da mataye kuma suna da zuriya, mataye da 'ya'ya. Don haka sunna annabawa ce.
Tun daga Annabi Adam har zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Haka kaga wanda ya ce bayan aure ya bar sunna annaba. Annabi yake cewa aure sunna ta ce, duk wanda ya ƙi daga sunna ta bai tare da ni. Kada mutum ya kama ruhubaniyanci. Allah ce wa ruhubaniyatin ibtada'uha ma katabnaha alaihim illa ibtigha'a ridwanillah wa ma ra'awha haqqa ri'ayatiha. Da wannan ruhubaniya da nasara suka ɗaukan makansu su ce ba su yin aure, da muka yi magana irin su fada-fada ɗin nan, ba su iyawa saboda ɗabi'a ce da Allah ya sa cikin ɗan adam. Allah ce ba mu saka musu wani bai cikin addini, su suka ƙage ta da kansu, kuma nature ce wadda ba su iya muƙawama da ita. Don haka a wannan dai magana ta aure magana ce wadda a musulunci ya kwaɗe ta so a kai. To sai mu zo ga maganar mun ji tashin farko shine musulunci yana encouraging na a yi aure kuma a samu al'umma kuma mai yawa. Baya-baya a ƙarni na 18, 18th century na Christian era, an samu mutane suka yi ta kira, wanda a gabansu akwai wani malami na economist ana ce mai Malthus, wanda ya zo da wani study da bincike wanda yake cewa zuwa a waton abin nan ƙarni na 19 zuwa na 20 za a samu abin nan waton ƙarin duniya za ta yi yawa, wanda yawan da mutane za su irin yadda mutane ke ƙaruwa zai wannan ƙaruwar za ta rinjayi production na abinci. Don haka babu tawazun, balance tsakanin abin da ake producing da kuma abin da mutanen da ake samu a duniya. Ba haka bittali wannan zai haifar da karisa a waton matsala ta yunwa a duniya. Wannan a theory tun wancan, wannan shine prominent wanda ya yi leading wannan theory. A malami ne na Ingila shi wannan Malthus ɗin, kuma har yanzu wasu suna amfani da wannan theory nashi. Wannan ta shigo har ga mutane har wannan lokaci cewa lallai a dole a yi iyakacin abin da mutane za su haihuwa saboda gudun yunwa ta duniya. To nazariya ita kuma ta musulunci na farko shine Allah madaukakin sarki yana cewa ma min dabbatin illa ala Allah rizquha wa min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. Ba wata dabba, shine rayuwa tun daga ɗancin naka wannan har zuwa ga giwa, har zuwa abin da ya fi haka. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. To don haka Allah shi ke azabta su. Sannan har yau Allah Maɗaukakin sarki yana cewa wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha. Allah shi ya saukar da arziki kuma aza shi daidai buƙata. Har wa yau Allah can cikin suratul Isra yana cewa wala taqtulu anfusakum wala taqtulu auladakum khashyata imlaq nahnu narzuquhum wa iyyakum. Kada ku kashe 'ya'yanku saboda tsoron talauci, muke azurta su da ku. Da nasoshi da yawa wanda suke kwaɗaitarsuwa kan yawaita iyali da yawaita zuriya.
Sannan theory na duniya ya tabbatar da cewa human resources shi ma arziki ne. Za mu zo ga maganar ɓangare guda. Yanzu ƙasashe waɗanda ba suke da ƙarfi na yawa na mutane, ko da tattalin arzikinsu yana ƙasa, to alal aƙalla suna da bakin a faɗa. Kuma arziki ne a tarihance da yanzu yawa yana cikin abubuwan da ake alfahari da shi, kuma yana cikin ƙarfi. Duk da kake da abin da kana buƙatar yawa, ko yanzu da ake da, ko wajen yaƙi da ake da yawa na ake da sophisticated weapons da ake cewa, akwai buƙatar yawa. Dan zamo wannan yawan ya abin nan, shi yawa arziki ne. Ka duba China, ka duba India, ka duba Nigeria ɗin. Tsari na economy, yawan yanzu a kasuwa ta Najeriya, in dai za ka abin da duk abin da ka fitar, in ka iya fitar da shi kasuwa, nan da nan zai shige. Sai ya zama ma ba ka iya ɓatar da shi saboda yawa. Yanzu da yawa abubuwa wanda ake producing har yanzu wasu ba su ma iya meeting ɗin demand na abubuwan da ake buƙata. Na san akwai state ɗin da wannan ruwa, in dai za ka kyautata shi, wannan ruwa na pure water ko bottled water, ba ka yi meeting ɗin demand. Wannan ƙanƙara, wata mata ke gaya min, ce ƙanƙara dai wannan a gonarta ko kuma a factory ɗinta ba ta meeting ɗin demand saboda yawa na mutane, sai dai ta yi abin da za ta yi. Haka in dai za ka kyautata abin nan. Haka yawa shi kan tun a da da yanzu abin alfahari ne kuma resources ne. Inda wannan yawan zai zama abin da ya zama yawan banza, babu tsari, babu management. Don haka magana tana tsakanin shin yawan ne matsala ko lack of management. Wanda da yawa sun tafi akan cewa ba yawan ne matsala ba, rashin management ne. In ka ɗauka za ka samu wani 'ya'ya biyu gare shi, amma ya kasa tarbiyyarsu, sun zama lalatattu ga su nan dai. Wani kuma yana da 'ya'ya da yawa, da taimakon Allah da ragama Ubangiji da ya yi, Allah ya taimake shi akan tarbiyyarsu. Don haka abin managing ne, ya za a tafiyar da rayuwar, ya za a iya tsara abin nan. Lallai magana ta arziki ta cewa a aure, a misali wani hadisi da suke kawo cewa tun ya wai aure zai ƙara arziki, ko wani ya zo ya abin nan ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cikin talauci, annabi ya ce shi ƙara aure ba, wannan bai inganta ba. Shi kan dama ba aure ba, duk abin da ka sani sai kana da iko. Mun yi magana cewa in ma baka da iko bai ma halatta kai auren ba, ko ba haka ba? Bai ma halatta kai auren ba. Amma ta ya za a yi wanda bai da iko an ce kada ya yi, kai kuma kana da ikon ka yi ba ka yi ba? Ta ya za a yi kai da buɗe idanunka kai ka san mata sun fi maza yawa? Tun tashin farko ka duba gidanka. In gidanka babu haka, ka je universities, kai ka je ka fara da primary school, ka je makarantun ne, a asibitoci a baka rate na haihuwa wanda ake haihuwa.
Ka je makarantun ne, ka je kasuwa, kasuwa da ta zama mahi yawa maza su ne suke zuwa kasuwa, amma ka je ka ga irin yadda mata suke competing da maza. To don haka wanda bai da iko an ce kashi, to su kuma masu iko ina nasu contribution? Wannan rayuwa fa ba ni in baka ce, kuma ko ga Ubangiji fa ba ni in baka ce. Bai yiwuwa kai ka riƙe naka, kai ba kai contributing ba daga society, sannan kai kana neman Allah ya maka, kana neman Allah ya maka. Yayin da kowa ya koma mata guda kwal, masu arziki, kai kuma yayin da ka koma da mata guda kwal, kila kana da ya mace ta kai biyar, ta kai shida, ta kai bakwai. Kuma mazan nan da kake buƙata su zo su aure wannan 'yar taka, su ma in sun ka zo guda guda sun aure wasu guda guda, ina za a yi da saura? Don haka balance ɗin, equation ɗin bai zama daidai, ba zai daidai ba. Haka dole al'umma ta tashi tana da balance. Wanda bai da ikon aure shi haƙuri. Allah ce hatta yughnihimullahu min fadli. Wanda ba su da, Allah ya ce su yi haƙuri har Allah ya azurta su daga cikin fallashi. Su ko masu shi ba su yi abin da ya kamata. Ɗabi'a kan ta ɗan adam ba halicce shi da ɗan adam ɗabi'ance ba mijin mace guda ba ne. Da wanda suke musulmi da wanda suke wanda ba musulmi sun tabbatar da haka. Kuma ba gane wannan sai wanda yake da fiye da mace guda zai gaya maka. Amma wannan ga mai hali fa ni faɗa, kowa san halin kanshi. In baka da hali wani abu ne daban. Larabawa ma da suka ɗauki ɗabi'un abin nan sun dawo cikin karisa. Permit me in yi magana akan wannan. So da yawa muna tattauna da mutane akan musiba ta da ke samun mafi yawa maza lokacin da mutum yake da mata guda ƙwal. Shine lokacin da girma ya fara, ba a san tare ba, yana yiwuwa ta zo ta rasu kafin ka. Wannan matar taka ta zama kai ka zama ita, baka iya rayuwa in ba da ita ba, don ta zama part and parcel na rayuwarka. Komi za ka gaya mata. Yau a kwana a tashi fat ta tafi. Da yawa waɗanda suke samun yanayinsu tana matarsu na mutuwa, daga nan sun rikice, daga nan ba su sake lafiya. Su ma hanyar za su bi kayan ka ce ko su ma sun ƙoha sai tafiya. Saboda wani part na rayuwarsu ya tafi. In ma ba a samu haka ba, lokacin da mutum zai kai wasu shekaru, matar ta girma ya kama, ba ta taka take ba, ta yaranta da jikokinta. Akwai ɗabi'a ta rayuwa da ke tasowa. Muna ji ko? Ɗabi'a ta rayuwa da ke tasowa, ko girma ko rashin lafiya, dole ana buƙatar mai hankali wadda za ta iya kula da kai. Ka kai shekara 70, 80, Allah ma tsawon rai. Amma shi girma ba ƙarya ba ne. Ya gani ana buƙatar sai dole a yi hiring ɗin wata ƙarama warin jikanyarka ta zo ta abin nan. Ko dai a yi aure wanda wannan auren an yi shi ne kawai abin nan, amma ko kuma ya zama ma'aikaciya. Haka a wannan ɓangare kenan.
In muka koma ɓangare na biyu na ƙayyade iyali, a lalle shi ƙayyade iyali ba haka aka so ba a shari'a, amma ƙarƙashin sharuɗɗa, strict abin nan conditions na shari'a, wanda malamai sun taƙaita su zuwa ga sharuɗɗa biyu kawai, ya halatta a yi child spacing kamar da ake cewa. Na ɗai, dalili na ɗaya, ya kasance ita matar da za a yi a babu cutarwa gare ta. Na biyu, ya zama haihuwar tana zo mata da matsala, ko dai ya zama da ƙyar ake samun gade abin nan da ta ɗauki ciki shikenan ba ta sake lafiya. Kuma wani wakinmu da ke gaya mana da matar shi ta yi ciki tun wata 3 na farko that bed rest, bayan ta haihu kuma haka kayan ta fito asibiti. To kaga wannan saboda shi addini bai sa tsanani ba, ba tsanani cikin addini. To wannan shari'a ta yadda a yi wannan child spacing domin ta samu hutawa. Ko yanayi na aiki, ƙila duk ta haihu ana mata kamar CS ɗin da ake cewa. Kun ga akwai buƙatar ta samu rata wadda za ta huta. To wannan shari'a ta yarda da shi. Amma wani abu wanda ba haka ba, kawai dai na son su shaƙata ko don gudun talauci, wannan haƙiƙanin gaskiya ban gan shi ba duk cikin binciken da na yi na malamai. Wannan sharuɗan ne suka kawo. To sai shi wannan child spacing ko family planning ko duk yadda aka kira shi, dan shi ne malamai suka ta akan cewa an yadda da child spacing a shari'a, amma ba wannan wanda ake cewa family planning ba, kawai a hana haihuwa. A'a, ni 'ya'ya uku sun ishe ni, haramun ne. Amma in the course of spacing tsakanin abin na Allah uku ya baka, wannan ikon Allah ne. Mun fahimci wannan? Amma daga uku shi kenan ka tsaya, wannan shine haramu a shari'a. Muna jin wannan ko? To wannan kenan game da abin nan. Method da ake bi na wannan family planning ko child spacing. Lallai akwai hadisin Jabir ne cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya sami muna azalo wa matanmu kuma bai hana mu ba. Abinda azalo, coitus interruptus kamar da suke cewa a abin nan a Latin, shine withdrawal. Lokacin da mutum ya kai sha'awar shi ta kai lokacin da zai yi releasing, sai ya fitar a gefe domin kada mace ta yi abin nan conceiving. Jabir yake cewa Annabi ya same mu muna yi, bai hana mu ba. Wani zai ce ai wannan abin ɓoye ne. In ɓoye shike, Allah ya sani. In bai halatta ba, Allah zai sanar da annabin shi ya ce su ana yin kaza a bai. Don haka mazhaba ta da yawa cikin sahabbai sun tafi akan cewa ya halatta wannan in akwai buƙata. Mace ta yadda, don wannan ba da maka ce ba kawai ta samun haihuwa, ba taka ba ce. It's mutual abin nan ne, dama da kai da matar. Mun gane? To sannan kuma ta yadda ya zama akwai buƙatar yin haka.
Kun ji wannan method ɗin da ake yi. Sai method na wannan na biyu, bayan ci gaba da aka samu na zamani akwai shi, an zo ana yi na a saka wani abu a cikin mahaifa domin yan akwai wani foreign abu, to ce ina abin nan ko gaya min, mace ba za ta yi conceiving ba. Can da babu shi, amma kuma akwai maso-mason shi. Abin da nake nufi da maso-mason shi shine an samu Larabawa idan raƙuma taguwa tana haihuwa babu tsari kamar, kun gane, suna ɗauka tsakuwa ƙarama su sai a sa mata cikin mahaifa. Kun gane? In aka samu cikin mahaifa domin shayarwar da take yi ko kuma ana buƙatar nonon gazantun first 3 ko 1 month na abin nan ta ɗauki wani ciki, kun ga zai cutar da ɗanta, su kuma masu buƙatar nonon kuma babu nonon. Ya kama da wannan da ake na kuma sauran duk method da ake yi. Amma dai duk wanda in akwai buƙata a yi under wannan conditions na shari'a, to ya kasance a tabbatar da su experts, su ne likitoci, su tabbatar da cewa lallai babu cuta ko kuma cutar da za a samu ba ta kai ga amfanin da za a cimma ba. Mun gane ko jama'a ko? Me ake nufi da wannan? Lallai ba a cewa totally babu wata cuta. Akwai cutarwa ga lafiyarta, amma idan aka yi comparing tsakanin ɗan matsalar da za ta samu da kuma amfanin da ake samu, wane fi yawa? Sai a duba a ga wanda ya fi. To don haka a wannan ɓangaren, under wannan strict conditions, ya halatta a yi child spacing saboda wannan dalilai da muka ambata. Amma in ba haka ba, shari'a ta hana. Gane ko? Har wa yau wanda wannan maganar issue na zubar da ciki. Ya halatta a zubar da ciki? Ya halatta. Saboda me? Yes. Ya halatta akan wasu dalilai. Kun gane? Amma health ground wani iri kenan?
Alal misali, in za a rasa mai ciki da ciki gaba ɗaya.
In za a rasa mai ciki da cikin gaba ɗaya. Kun gane ko? A nan kan ba zubar da ciki ba ko abin nan shi kashe ɗin yaro, in ya zama abin nan guda ɗaya zai iya rayuwa, nan to za a kashe ciki ɗin don uwar ta rayu, don ita ake da tabbacin rayuwarta. Kun gane ko jama'a ko? To yau mace ce ta mutu, amma ɗan da yake cikin cikinta yana da rai har yanzu, kuma an tabbatar da kafin a yi operation a fitar da shi bai mutu ba. Ya halatta? Malamai suka ce ya halatta in dai har ana iya yin aiki har a cire shi bai mutu ba. Amma in aka san ko an cire shi ba zai rayu ba, to ba za a cire shi ba, don saboda alharmar da ita mai cikin take da ita, ka a taɓa cikinta. Bai halatta a wa mutum musla ba tare da dalili ba. Musla shine a yayyanka jikin mutum. Kun gane ko jama'a ko? Bai halatta ba. Amma in akwai wannan, ya halatta. To yanzu mun ji a saboda dalili na lafiya. To yanzu irin waɗanda suke wa, Allah ya tsare, irin 'yan kidnappers ɗin nan da 'yan Boko Haram da suka wa mata ciki da ɓarayi.
Suka shiga suka yi raping ɗin mata, suka yi musu ciki. Ya halatta a zubar da cikin nan? Eh, faɗi.
Cikin ɓarawo.
Eh?
Cikin ɓarawo.
Cikin ɓarawo? Eh, to ai abin nan yukhrijul hayya min al-mayyit wa yukhrijul mayyita min al-hayy. Ko ba haka ba? Eh? Ka sani ko saboda me?
Ko dan yaron kada ya tashi a ce.
A kada shi tashi. Wasan ɗan ɓarawo nawa ko ɗan fashi nawa ya zan mutumin kirki? Eh? Eh to yes, sai Allah. Wasan ɗan mutumin kirki nawa ya zan mutumin banza? Ashe ya ce ma yukhrijul hayya min al-mayyiti wa yukhrijul mayyita min al-hayy. Eh? To yanzu tafi ɗan fashi, in yanzu ba a san ɓarawo ba ne an ka auren mashi, ga shaye mata ciki ɗaya biyu. Sai a ce ai shi ɗan ɓarawo ne, don haka a zubar da ciki eh? To a taƙaice muna ji ko? In har unfortunately ko unfortunately yana yawa, Allah yana da hikima, har cikin nan yayi wata 3 aka busa mashi rayuwa. Kun gane ko? Ko ɗan kidnapper ne ba a zubar da shi inda an busa mashi rayuwa. Kun gane? Amma within wannan watannin kafin a busa mashi rayuwa ya halatta a zubar da shi, da sharaɗin in an zubar da shi ba za ta halaka ba. Akwai lokacin da za ce to in an ka zubar da wannan cikin rayuwar na iya tafiya. Kun gane? To ko ba a busa mashi rayuwa ba, likitoci suka ce yanayi na wannan cikin idan aka zubar da shi lalle za ta iya mutuwa. To ba za a zubar da shi ba. Amma idan kafin a busa mashi rayuwa aka gano ta ɗauki ciki, kidnapping da an ka yi, to don haka sai a tafi a zubar da shi. Shine inna ahadakum la yajma'u khalqahu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan thumma yakunu alaqatan mislu zalika thumma yakunu mudghatan mislu zalika. 40 sau uku. To in bai kai 120 ba, within wannan period duka za a iya zubar da shi. Kun gane ko jama'a ko? Amma in an abin nan nashi sai a haƙuri a bar ma Allah. Yana akwai abin da Allah ke nufi. Kila ma shi zai zama so nawa ɗan shege ya zama mutumin ƙwarai, ya zama shugaba ma na ƙasa, shege ne. Ko mu ba Allah a gaje mu ba wannan primary election ba, ba wani ya ce shege ne ba? Eh? Shin shi ne shege ko uwa ta ce ta yi shagu? Shi ne shege ɗin ko? Ya faɗi.
Ɗan shi.
Eh? A ba ɗan shege ba, shege dai. Ai ɗan shege kan wanda shege wanda bai da uba. Ba ya faɗi ba? Ya yi kuɗi. Kaga ko duk masu uwa da abin Allah ɗaya san wanda suka mishi fada. Multi-billionaire ne. Kun gane? To don haka almuhim in bai kai ba za a abin nan. Mu je issue na gaba. Wanda aka tabbatar da mushawwah cikin nan, an auna an ga cewa lallai yana da matsala. Kun gane? Matsala kamar wace iri?
Kamar ɗan zai fito ba cikakken ɗa ba.
Yes. Ya halatta a zubar da shi? Ya halatta a zubar da shi? Eh, to ko shi abin da malamai suka ce nan, in ba a busa mashi rayuwa ba. Kamar da ka san ko da ya fito da halitta bai halitta a kashe shi. To haka in yana da rayuwa, in an samu an duba kafin shi a yi wannan. Kun gane ko? Ko kafin a Aka abin nan kafin a busa mashi rayuwa aka ga suka ce wannan haɗin da ake na SA ɗin nan SSS ne. Kun gane ko? Duka kafin a buɗa mashi rayuwa. Wanda ka sai an haife shi yana SSS ba ya halatta ka kashe shi. Ko ba haka ba? To don haka kafin wannan rayuwar, abin da ake magana dai lokacin da yake da rayuwa ko lokacin da baya da rayuwa. Gane ko jama'a ko? To har yanzu ba mu shiga magana ta abin kuma mu ce magana ta atfalul anabib ba. Mu ci gaba ko? Abu na gaba, eh? Saura minti nawa? To bari mu ƙarasa abin nan. Sai wannan IVF da ake yi. Basically wannan IVF, kamar da malamai suka kawo, likitoci a majalisi na fiƙihu na duniya da kuma na fiƙihu na ƙarƙashin World abin nan Muslim League sun tattauna ƙwarai game da wannan abin nan. An kira likitoci all over the world da malamai da malaman lafiya da kowa, an tattauna wannan matsala akan cewa a waza wannan abin gan ya halatta. Cikin bayani da suka yi cewa wannan IVF ɗin kala biyu ne. Na ɗaya shine wanda za a yi a, kun sani ba likita nake ba, kun gane ko? Na larabci na karanta shi. Za a haɗa cikin abin nan na waje da na ciki. Na ciki shine wanda za a haɗa abin nan shi maniyin namiji da kuma ƙwan mace, to ko abin nan nashi sai a haɗa a cikin mahaifat mace ɗin. Na biyu shi ne wanda za a ɗauko ƙwanta da maniyin shi a haɗa a saka a cikin kwalba ko wani kwantena laboratory har shi kai ga wata mudda sannan a maida shi. To wa'annan da wanda za a yi alkhariji da na waje da na ciki, in kuma ka haɗa su akwai kusan guda bakwai. Cikin guda bakwai ɗin a taƙaice uku sun halatta, huɗu ba su halatta ba. Kun gane? Ina so in taƙaita ne abin nan. Na ɗaya ko wanda za a yi da maniyin mata biyu, mutum ne da shi da matar shi, da maniyin shi da ƙwanta sai a haɗa, wanda za a yi na mahaifarta ba sai an fitar ba, shi wannan ya halatta. Na biyu da maniyin shi da ƙwanta amma a waje. Kun gane ko jama'a ko? Amma na me nasu. Sai wanda za a aro a ce wanda wani ya yi volunteering, shi kan bai halatta ba, ba aure tsakaninsu, da maniyin shi da maniyin da babu aure tsakaninsu a haɗa. Mun gane ko? In an kai wannan to shi kan bai halatta ba totally. Kun gane ko? Da wanda wani a zai yi hayarin ɗin ya yadda matar shi ce amma shi na shi bai yi, ya samu na wata, ya samu na wani ya ba da, shi ma bai halatta ba. To almuhim dai abin da malamai suka kula a nan shine shin a ya aka yi shi, amma ko shi ya kasance akwai buƙata. Mun gane ko jama'a ko?
Har wa yau sai a kai cikin mahaifar wata a saka. Kun gane? An riga an bi ake ce mashi wannan haɗuwar. Yes. Kun gane ko? Da nata da abin sai aka cike wannan bai halatta ba. Yes, da nata da shi na namiji da na mace, wanga mata ce da miji, husband and wife, aka haɗa na sai a ɗoka a kai cikin wata wadda suke third party. Saboda jiniyat ɗin, kun gane ko, da hormones ɗin za a samu clashing. Da jinin a ga shari'a nono ma ki shayar da wani an hana aure, ina ga abin nan. Wanda zai zama abin nan kawai suka ba da, amma totally siffa da mahi yawan halitta na wacce wanda aka kai su za su yi a fiyarin. Kun gane ko? Lalle akwai su cikin maniyi sannan amma kuma akwai su cikin jini. Kun gane ko jama'a ko? Akwai su cikin me? Jini. Yanzu inda kake gane jini yana abin nan. Yanzu sai a ɗauka a kai cikin na mata ta biyu. Ya halatta ko bai halatta ba? To a taƙaice kamar da kuka ya halatta bai halatta ne ko su malamai da suka zauna sun abin nan, amma dai majority sun tafi akan halaccin shi, amma da sharuɗa. Sharaɗi wa yake da ɗa? Yana yawa shi biyo waccan fa. Wasu siffofi na abin nan. To wadda take da ɗa ita ce wannan da ta ba da ƙwan. Babu alaƙa ta, babu bai gadon waccan. Kun ga ita ta haife shi. Kun gane abin ka ni? Mu saka suna ko tsoho ba mu sunayen mata biyu. Ka san wani malamin mu na a nan base cewa ba mu sunayen mata biyu mu dan ka in faɗi sunan wanda ya ɗauka ƙila sunan mata wanda ya ɗauka. Wani malamin mu na ya ce in kana son abu ya fita don wani sai ka haɗa mai da suna. Ba mu sunayen mata biyu mu ba da misali da su da mijinsu. A'a, ai A da B ɗin nan baka ji wani ya ce shi abin nan da X da Y har yanzu da aka haɗa su har yanzu ya ta X ta kasa gano Y. Eh. Ta waye mijinsu? To Amina da Zainab matan Alhaji Ahmadu ne. Kun gane ko? Zainab mahaifarta likitoci sun tabbatar da cewa ba ta haihuwa ko mahaifarta ba ta ɗaukar ciki. To ya halatta da shi ƙwan Zainab da maniyin shi mijinsu an ka haɗa aka yi wannan talƙaihi da suke cewa in ita Amina ta yadda a kai cikin cikin, a kai cikin mahaifarta. Amma mu san cewa wannan abin da aka kai, in aka abin da aka haifa bai taɓa gadon Amina dan ba ɗanta ba ne. Ita kawai incubator ce ko mina ne kawai. Yes, bai taɓa gadonta. Kun gane ko? Bai taɓa mi gadonta.
Ko da ta shayar.
Eh, bai taɓa. Ai ma ta shayar da shi abin nan ko da ta shayar da shi. Na biyu, ai yanzu mace na shayar da ɗa nono amma babu gado tsakaninsu. Kamar yanzu mutum ya ba voluntarily ya ba abin nan, kamar yanzu ɗabi'ar Laraba da suke yi, ba suna shayar da nono ba? Ai wannan da ta shayar da nono bai gadonta. Kun gane? Bai gadonta. Kun gane ko? Sannan babu aure tsakanin 'ya'yanta da shi kuma. Da yanzu kun ga da a ce in ta fita ta yi aure wani wuri ko tana da wata 'ya da wani miji, Ita Amina da ta zama incubator, ya halatta ɗan Ahmadu ɗan Zainab shi auri ɗan ɗiyar Amina in ba da wannan ba. Kun gane? Kun gane abin da ke nufi ko? Ko ba haka ba? Amma a wannan situation babu, saboda jini ya haɗu. Ƙila kun gane wannan ko? To wannan in kun ka haɗa su zai baku guda bakwai cikin wanda muka ambata. Allah ya samu dace.